Fa da zafi zafin, domin kuwa ƙasar Iran ta yi fatali da maganar sulhu da ƙasar Amerika. Sun ce dan ta su a ci gaba da yaƙin na sai ba ta gani, muddin ƙasar Amerika ba ta bi sharuɗan su ba. Hey, da alamun fa Donald Trump bai zaci da cewa ƙasar Iran suna da ƙarfin yaƙi kamar haka ba. Domin ya zaci hari ɗaya zai kai musu ya muku, amma dai bara ku ji ƙudurin da ƙasar Iran ta ba wa ƙasar Amerika. Ƙuduri na farko shine a daina kai musu hara da ƙasar Iran. Duk wani hari daga Israel da kuma ina ne ba su ƙara kai musu hari. Sai na biyu suka ce a ba su assurance, ko in ce tabbatarwa da cewa fa ba za a ƙara kai musu hari nan gaba ba, ko in ce makamancin haka ba ta ƙara faruwa a gaba ba. Sai na suka ce ƙasar Amerika ta biya su war damage, wato a biya su kuɗin ta'adin da aka musu a ƙasar su a sakamakon hararar da aka yi musu. Na huɗu suka ce a kawo ƙarshen wanda aka riƙe musu, ma'ana duk wanda aka sake musu riƙe musu a ƙasar Israel da kuma nan ne fa a sakar musu ƴan uwansu. Sai na gaba suka ce fa a ba su sovereignty akan Strait of Hormuz, ma'ana ya zama su ne masu ƙofa, sai wanda suka ga dama ya wuce, kamar yadda yanzu suke da ƙofar ma. Yanzu kusan abin da suke yi kenan. Suka ce muddin ba a cimma waɗannan bukatu nasu guda biyar fa, to ba magana kawo ƙarshen yaƙi. Ta ɓangaren ƙasar Amerika kuma su ma sun ba da ƙudurin su guda biyar. Na farko suka ce ba sa buƙatar ƙasar Iran fa ta haɗa wani makamin nukiliya ko da ci gaba da haɗawa, ba maganar makamin nukiliya. Na biyu suka ce ya zama wajibi ƙasar Iran fa ta rage da take haɗa makami masu linzami, wanda ba sani ba ƙasar Iran fa ba haƙo ba siyo makamai masu linzami suke a ƙasar waje ba, a cikin ƙasar ake haƙawa, ake ƙirƙirar shi, ake haɗa shi. Sai na gaba suka ce fa 'yan ƙasar Iran ta daina ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da ke ƙasashen Larabawan gefe da gefe. Suka yi misali da sojin Hezbollah, suka ce su ne 'yan ta'addan da suke nufi da sauran 'yan ta'addan da suke nufi. Sai na gaba suka ce fa ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, sannan ta matsa ta bar kowa ya wuce uzurin gabansa. Wanda shi ma ta ɓangaren Trump ya ce ya ba da gargaɗi da cewa fa muddin ba a cika wannan shari'a nashi guda huɗu ba, to wallahi zai ci gaba da bambame ƙasar Iran. Kuma har yanzu nake muku magana fa wannan ƙasashen suna kai wa juna hare-hare, ƙasar Iran ta kai ƙasar Israel, kowace ana ta kai wa hare-hare, mutane suna mutuwa, ana yin damage. A nan ne ma fa an yi confuse ina na rasa da wa Donald Trump yake magana, domin ya ƙara fita ya ƙara tabbatar da cewa fa suna maganar sulhu da ƙasar Iran. Domin ɗazun nan Al Jazeera suka saki bidiyon ɗaya daga cikin sojin da ke wakil da ke jagorantar Iran a halin yanzu fa, suna cewa shugaba Trump fa da shi da ƴan uwansa ke negotiation, ba da su ba. Su ba san ana yi ba, kuma yanzu ma suka fara yaƙi, kuma ba su daina ba har sai an cimma musu bukatunsu. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, ta kowane ɓangare kowa ya saki bukatunsu, kuma wannan bukatun mabambantan juna ne, wanda wasu na ganin cewa fa kawo ƙarshen yaƙin nan fa sai ta Allah. Shi sa daman yaƙi ko in ce faɗa tashi hankali, ka san farkon shi baka san ƙarshen shi ba. A ƙarshe za mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen tashi hankali kuma ya tabbatar mana alkhairi. Allah samu dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar DSS ta kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria ta hanyar cutarwa kamar yadda ake zargi. Idan wannan zargi ya tabbata, wannan hukuma ba za ta ji da daɗi ba. Ta yaya za ku kama mutum saboda kawai ana zarginsa da alaƙa da wani soja da ake zargin yana cikin waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki a gwamnatin Tinubu? Shin alaƙa ta Tinubu da Sheikh Yahaya Jingir da ke ɓangaren Izala ya sa muna ganinsa a matsayin mai safarar ƙwayoyi ne? A'a. Saboda haka ku sake Sheikh Sani Khalifa ko ku faɗa mana gaskiyar kisan gilla da aka yi masa a ƙarƙashin hukumar DSS.
Na wani wai aka ce ya zo yana jan sallah, ya yi raka'a biyu, a maimakon ya zauna ya yi tahiya sai ya manta ya yunkura ya miƙe. Sai mamu suka ce subhanallahi, sai ya dawo ya zauna. Sai suka sake ce masa subhanallahi, sai ya miƙe. Sai aka sake ce subhanallahi, sai ya dawo, sai ya jo ya ce amma ku ba ƙananan jahilai ba ne. Saboda sun kure masa, ya zauna sun ce subhanallahi, ya miƙe. A ka'ida kuma idan ka kabbar, idan ka zo zaman tahiya na farko ka manta ka miƙe, ƙafafuwanka suka rabu da ƙasa, to ba sai ka dawo ba, ci gaba da sallanka kawai, ba sai ka dawo ba. Kawai kana idar da sallah sai ka yi sujadan ƙabli, ka rage sunna, shikenan, ka gane? Idan kuma aka maka subhanallahi ka dawo, to wannan kuma ka menene za ka yi ba'adi, sabila da ka yi ƙari, shikenan, abubuwan da sauƙi. Amma kuma wasu rashin sani sai kaga abubuwan yana wahalar da su. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ya ƙasƙanta kafirci da kafirai. Allah ya haɗa kan al'umman manzan Allah. Allah Ubangiji ya saukar mana da rahmansa da jin kansa. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah Ubangiji ya ƙara ma zuciyarmu hasken imani, ya ƙara mana son manzon Allah, ya saka soyayyarmu ya zama na gaskiya. Allah ka saka mu cikin masu yi masa biyayya. Allah ka saka mu cikin wanda zai yi alfahari da su ranar.